Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi haɗe da Allah wade a dangane da juyin mulkin da aka yi wa Muhammadu Bazoum, shugaban ƙasar Nijar, duk da dai cewa waɗansu mutanen suna hangen cewa ai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine nan wanda ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Muhammad Isu Bazoum an giza mai kan turuwa. Duba da yanayin yadda waɗansu mutanen suke hange da tunanin cewa ai shi kansa shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu shine mutum na farko wanda za mu ce a Afirka wanda aka ɗauka daga hawa mulkinsa aka bashi babban shugabanci a ita kanta Afirkan baki ɗaya, wanda aka bai shugaban ECOWAS, wanda daga bisanin bashi wannan shugabancin na ECOWAS ya fara gudanar da ayyukansa, yayin da ya fitar da wata magana wacce take nuni da cewa hakika yana da wani babban shiri da ya yi a dangane da mutanen da suke yunkurin juyin mulki a ƙasashen Afirka, wanda shi kuma Bazoum nan take da ya ji irin wannan ƙarfin gwiwar da ya samu a dangane da shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ECOWAS na Afirka wato Bola Ahmed Tinubu, shine nan ya fito da waɗansu abubuwa ɗan da suke a zuciyarsa, wanda yake nunawa da cewa ai an daɗe ana yi mai kama karya a dangane da gwamnatinsa ta ƙasar Nijar, yayin da yake abubuwa ba tare da samun wani cikakkiyar dama da iko ba, wanda ya ga aito ga lokaci ya yi wanda Tinubu ya ƙara mai ƙarfin gwiwa a matsayinsa na shugaban ECOWAS, wanda ya bayyana da cewa inda duk mutumin da yake a ƙasar Afirka, wanda yake a yankin Afirka, lallai babu shakka in dai kai shugaba ne to ba zai ƙara bari a yi ma wani juyin mulki ko kuma a yi wani juyin mulki a wata ƙasa ba. Yayin da Bazoum ya ji wannan sanarwa ta shugaban ECOWAS ɗin, sai ya ga ai shi ma ƙasarsa Nijar Afirka take, kuma yana fama da irin wani abubuwa irin na rashin 'yanci. Wannan ya sa ya fara waɗansu batutuwa wanda suka jawo mai juyin mulkin yanzu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ECOWAS, kuma shine nan shugaban da ya fara faɗa da cewa hakika dukkanin wani shugaba na Afirka ya tabbatar da cewa ya kwantar da hankalinsa a dangane da irin ƙalubale-ƙalubalen da ake samu wajen yi mai juyin mulki, musamman yanayin yadda ake hange da ganin cewa kullum ci gaba ake samu a ƙasashen duniya baki ɗaya, wanda ya ce yanzu shine nan shugaban ECOWAS, ma'ana dai shine shugaba mai cikakkiyar dama da iko wanda zai iya yin katsalandan a harkar wata ƙasar, wanda wannan dama ta ce, wanda yake ganin cewa idan dai har an ce za a yi wani abu wanda ba daidai ba, shine wanda zai fara fitowa ya magana kafin ma shugaban ƙasar ya yi magana. Duba da wannan lamari, waɗansu mutanen suke hangen ai shugaban ƙasar Nijar ɗin wato shi kansa Bazoum ɗin ya daɗe da wasu ƙudurruka a ransa, wanda yake ganin cewa ƙasar da ta ba su 'yancin kai wato ita kanta Faransa ita ce wacce take tauye masu haƙoƙuna akan wasu abubuwa, wanda kuma idan ya fito ya yi magana ya tabbatar da cewa zai samu matsala a dangane da gwamnatin da yake gudanarwa, wanda kai tsaye bai ci gaba da yin tunani ba akan abin da zai faru din, kawai ya fito ya waɗansu bayanai wanda ya sha bamban da ra'ayin ita kanta ƙasar ta Faransa, wanda suka bijiro mai da yanayin yadda za a yi mai yajin aiki, wanda dandanan lokaci ɗaya aka yi mai ku, wanda sai da ta kai ta kawo yanzu haka an ƙwace mulkin daga hannun shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda har an hango an naɗa wani hafsan sojoji daga cikin sojojin da suke tallafawa Bazoum ɗin wajen tafi da gwamnatin ƙasarsa, wanda ake ganin su ne nan mutanen da suka haɗu suka yi mai juyin mulkin. Lallai babu shakka wannan al'amari ya bayar da wani babban darasi a dangane da shugabannin duk da za su karɓi ƙasar ta Nijar zuwa nan gaba, duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa ai a matsayinsa na shugaba amma ba shi da damar da zai iya yanke hukunci akan ƙasarsa. Kaga kenan har yanzu ba a karɓi yancin ƙasar Nijar ɗin ba, har yanzu suna ƙarƙashin waɗannan turawa, misali dai Faransawa. Lalle babu shakka akwai matsala babba. To masu sauraron mu ne da kullum, ku biyo mu da comment da liking, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran ba tare da dakatawa ba.